Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa ba za su zama masu tabbataccen imani ba dole har sai Allah ya jarabce. Jarrabawa sunnar Allah ce a cikin rayuwa. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce hakika mun jarrabi al'ummomin da suka gabaci. Ma'ana mun jarrabi al'ummomin da suka gabaci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa. Me yasa ake jarrabawar? Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al, domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya cikin imanin. Imanin na gaskiya ne, na gaskiya ne. Wal ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙarya a cikin da'awarsu ta imani. Kenan babu wanda zai zama mai imani, imaninsa ya zama tabbataccen imani har sai Allah ya jarabce shi akan imani. Mun karanta ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ya ce yanzu kuna tsammani haka za ku wuce ku je ku shiga aljanna don kun ce kun yi imani, alhalin irin abun da ya samu al'ummomin da suka gabace ku bai same ku ba? Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce me ya same su? Allah ya ce masatumul ba'sa wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce mun jarabce su da talau, mun jarabce su da cututtuka, mun jarabce su da matsatsin rayuwa. Allah ya ce mun jarabce su, mun jijjiga al'amarin su. Allah ya ce har takan kai wa annabinsu, manzonsu da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Kaga ai an jiji. To wannan sunnar Allah ce. Imani da kake cewa kayi imani, Allah ya ce to ka shirya, akwai ƙalubale game da imani, akwai jarrabawa akan imani. Wannan aljanna, aljanna da muke roƙon Allah muke so mu shiga, Allah ya ce to ba za ku shiga aljanna ba sai an muku jarraba. Wannan kuma duk wani matsayi ko a rayuwar duniya haka yake. Idan aka ce wannan likita ne, baka san iya jarraba wanda ya fuskanta ba kafin ya kai wannan matsayi. Idan an ce wannan injiniya ne, idan an ce wannan abu kaza ne, idan an ce wannan abu kaza ne, to fa sai an yi gwaji kafin a tantance abin da yake nagartacce da kuma wanda ba nagartacce. Mun karanta a Suratul Nur waɗanda suka ce sun yi imani, Allah ya ce amma ba mu'minai bane. Me yasa ba mu'minai bane? Allah ce saboda in an kiraye su zuwa ga hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce suna juya. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutum ya yi watsi ya kama tafiyarsa. Allah ce to wannan kuma ba zai dawo ya ce shi mumini ba. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce furuci da ke fita daga bakin mu'minai, in dai mu'mini aka ce mishi ga hukuncin Allah, ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, to yakan ce kawai mun ji mun bi, mun ji mun bi. Saboda ka yan uwa masu albarka, abinda Suratul Ankabut ta fara da shi shine wannan maganan imani da muke, akwai jarrabawa a kansa. Mun kuma karanta ayoyi da suke bayani akan nau'uka irin na jarrabawa da mumini zai fuskanta. Mun ji irin jarrabawa da Annabi Ibrahim ya samu kansa a ciki, irin jarrabawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kansa a ga irin jarrabawar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, irin jarrabawar Annabi Suleiman, wa laqad fatanna Suleiman. To Annabi ya ce shi kuma jarrabawar mataki mataki ne, yadda na manzanni ya zo da zafi da tsanani, haka kuma na sahabbai, haka kuma na tabi'ai, haka atba'ut tabi'in, haka kuma wadda suka biyo su a baya. Gwargwadon imanin mutum da Allah da riƙonsa da addini, to gwargwadon jarrabawar da za. Saboda ka jarrabawa akwai jarrabawa. Nasarar ka shine ka ci wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya. Allah ya samu dace.